Harama aikin hajji. Sannan alhazai su ainihin yi taka tsantsan game da kula da ainihin tsaftarsu, ba don komai ba domin kiyaye ainihin lafiyar jikinsu. 'Yan uwa alhazai bakin Allah, idan aka kwana a Mina, gari ya waye, wanda babu wasu ibadoji da ake yi da daddare, abin da ake nema Alhaji ya samu ainihin hutawa da kyakkyawar shaƙatawa, domin kashe gari ita ce Arafa, wadda zai ainihin shirya da ainihin wato fita filin Arafa. Ba a fita a tafi ainihin filin Arafa har sai lokacin da rana ta fito, kamar yadda ya zo a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan aka ainihin tafi filin Arafa, ba a yin wani abu sai abubuwan da ya shafi hutawa, shaƙatawa, cin abinci da kuma samun wadataccen hutu, ba don komi ba domin bayan ainihin lokaci za a samu za a ainihin yi zaman Arafa. Alhazai bayan Allah, yayin da rana ta zawali a filin Arafa, za a yi sallah a zahar da la'asar. Lallai ne dukkan Alhaji ya tabbatar da cewa ya shiga filin Arafa. Idan ya ainihin je filin Arafa ɗin nan, ya tabbata ya samu inuwa na tsatsiya, domin za a yi sallah a zahar da la'asar raka'o'i biyu, wato kasuru, kuma za a haɗe su, wato jam'u taqdim. Bayan wannan jam'i da za a yi, za a nemi ainihin wato alhazai da sauraron khutuba. A hakikanin al'amari, abin da sunna ta zo da shi shine a yi huɗuba sannan a yi sallah, ba wai ainihin sallolin za a fara yi sannan a yi huɗuba ba. Gabatar da yin sallah akan huɗuba kamar yadda ake a idi ya saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abin da ya daidai da sunna shine a fara yin huɗuba sannan sai a yi salloli na azahar da la'asar, a kira sallah sau ɗaya, iƙama kuma a yi wa kowace sallah. Wannan shine ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda ya zo cikin Sahihu Muslim. Wannan huɗuba ba ƙwaya biyu ake yin ta kamar yadda ake ta Juma'a ba, huɗuba ce ake yin ta ƙwaya ɗaya, wato ba a yin ta farko a zauna sannan kuma a yi ta biyu. Lallai wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a ba su kula game da shi. Bayan wannan, lokacin tsayawa domin ainihin addu'a Arafa ya yi kenan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa waqaftu ha huna wa arafatu kulluha mawqif. Annabi ya je ya tsaya a daidai gefen dutsen da aka fi sani da Jabalur Rahma, wanda asalin sunan shi Jabalu Ilal. Annabi bai hau kan wannan dutse ba, don haka ba shi daga cikin sunna hawa kan wannan dutse na Jabalur Rahma ko Jabalu Ilal. Ba shi daga cikin sunna ɗiban ƙasa ta wannan dutse, kamar yadda ba shi daga cikin sunna abubuwan da mutane suke yi na camfi, a je a hau kan dutsen a yi kashi da ƙudurta cewa wai duk wanda ya haka zai yi kuɗi, ko kuma shirman da wasu suke cewa duk wanda ya rubuta sunan shi a jikin wani gimshiki wanda aka gina a wannan wuri, wai za a kira sunan shi a aljanna, ko kuma za a sake kiran shi zuwa ga ya taho ga ainihin wato aikin hajji wata shekara. Duk waɗannan kurakurai ne. Wannan addu'a ana yin ta ne a tsaye, ana ainihin ɗaga hannaye, ana mai fuskanta alƙibla. Sai dai akwai sauƙi game da idan Alhaji ya gaji zai iya ainihin tsugunawa ko ya zauna. In abin ya kai ga ya ci abinci ko ya shiga ya kashi ko fitsari ko ya je ya shiga ya wanka don ya samu sanyi a jikin shi, duk wannan daidai ne. Idan al'amari ya kai gajiya da kasala da galabaita wanda Alhaji zai ɗan kwanta ya huta ya ɗan rintsa bacci na 'yan mintuna, duk an yi sassauci akan haka. Ba a fita daga ainihin wato filin Arafa har sai rana ta faɗi, sannan sai a tako a ƙasa ne Ko kuwa abin hawa ne, sai a to zuwa ga ainihin wato Muzdalifa. A yi taka tsantsan game da tsayawa ainihin a wani kwari wanda aka fi sanin shi da Wadi Urana. Wadi Urana baya daga cikin Arafa, don haka 'yan uwa sai a yi ƙoƙarin kiyayewa ƙwarai da gaske. Alhazai bayin Allah, mune muku fatan alheri, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓa waɗannan ibadoji kamar yadda ainihin a yanzu muke bayyana waɗannan tsare-tsare na shari'ar musulunci a dunkule. Kuma muna fatan insha Allahu ta'ala kowace rana za mu rinka bayyana abin da ya dace a yi a bisa haske na Alkur'ani da Sunna da kuma fahimtar 'yan mazan jiya mutanen kirki, wato as-salafu salih. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu.